بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai kallo yake ganin abin da yake rubuce, shine ilimi addini ne, kusan a wajen wane ne za ku dinga ɗaukan addininku. Wannan magana ne na ɗaya daga cikin tabi'ai, Muhammad ibn Sirin, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Yana ce: "Inna hadha ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Muhammad ibn Sirin yana ce lallai ku sani wannan ilimi na addini, wannan ilimi na shari'a, ya ce addini ne, ku san a wajen wa za ku dinga ɗaukan addininku. A yau Allah maɗaukakin sarki ya jarabci al'ummar musulmi da miyagun mutane waɗanda suka shiga rigan ilimi, waɗanda suka shiga riga na malanta, wadda suna halakar da mutane, suna ɗora mutane akan ɓata da sunan kira akan addinin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisin Huzaifa, cikin sharri da annabi yake jin tsoro al'ummarsa, ya ce za a samu masu da'awa, za a samu masu karantarwa, amma suna tsaye ne akan ƙofar wutar jahannama. Duk wanda ya amsa da'awarsu, za su jefa shi a cikin wannan wuta na jahannama. A yau Allah maɗaukakin sarki ya jarabci al'ummar musulmi da irin waɗannan masu da'awa iri-iri. Yau in ka dubi Yahaya Masussuka, ba jama'a yake tarawa a gabansa ba, daga shi ne sai wanda yake gefensa, sai wanda yake ɗaukansu. Amma saboda fitina da sharri irin na social media, ɓarnarsa yana shiga lungu da saƙo, wanda yana tabbatar maka da gaskiya abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya ce za a samu fitina wanda babu wani gida da wannan fitina za ta bari sai ta shiga. Wanda an tambayi babban malami a Sheikh Salihul Fauzan, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, cewa wannan wata irin fitina ce. Ya ce cikin abun da yake gani Allah ne masani, amma wannan social media ya yi kama da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu fitina, babu wani gida da wannan fitina za ta bari sai ta shiga. To babu ko shakka a yau za mu iya cewa dabara ya rage wa mai shiga rijiya. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana cewa za a samu fitina. To mu koma kan magana Muhammad ibn Sirin, wanda yake cewa lallai wannan ilimi addini ne, kusan a wajen suwa za ku dinga ɗaukan addinin. Yau masu karantarwa da sunan addini suna da yawa, masu karantarwa da sunan ilimi suna da yawa, amma ba kowane malami ne na Allah ba, ba kowane malami ne nagartacce ba. Wannan yasa Muhammad ibn Sirin ya ce kusan a wajen wa za ku dinga ɗaukan addininku. Dole ne musulmi a yau ya buɗe idonsa, ya san wani malami ne zai je gabansa da littafi ya ɗauki ilimi, ya san wani malami ne zai je masallaci domin sauraron karatunsa, ya san wani malami ne zai dinga yin fatawa a wajensa, ya san wani malami ne zai dinga bibiyansa a kafa ta social media. Domin babu ko shakka muna wannan zamani na fitina. Masu da'awa, Annabi haka ya faɗa ma Hudhaifa, du'atun ala abwabi jahannam. Annabi ya ce za a samu masu da'awa amma suna tsaye ne akan ƙofar wutar jahannama. Man ajabahum ilaiha, duk wanda ya amsa wa'azinsu, duk wanda ya amsa karantaswarsu, duk wanda ya amsa da'awarsu, Annabi ya ce qadhafuhu fiha, za su yi jifa da shi a cikin wutar jahannama. Wannan ne muke gaya wa al'umma da cewa Lallai mu sani muna zamani da yake cike da fitintunu, musamman wannan social media. Babu wani abun da ake yaɗawa a social media sai sharri, sai abin da zai tada hankalin al'umma. Bai wuce ɗan awanni ba nake kallon Profesa Ibrahim Makari yana magana akan abin da ya shafi auren mutu'a, wanda auren mutu'a ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya haramta wannan aure na mutu'a har zuwa ranar tashin alkiyama. Dukkan ƙungiyoyi na musulunci sun haɗu akan haramcin auren mutu'a. Waɗanda kawai suke kallon mutu'a har a yanzu shari'a ce da musulunci ya yarda da shi, su ne wanda suke bin addinin Shi'a, wanda addinin Shi'a da aƙidun Shi'a ba ɓoyayye ba ne a wajen dukkan wanda yake da haske na ilimi. To babu ko shakka mun wayi gari cikin garari ƙwarai da gaske. Ana bin ana fatawa domin faranta ma wasu ko domin yardar da wasu, tare da cewa na tabbatar da cewa shi Profesa Ibrahim Makari yana da sani akan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haramcin auren mutu'a har zuwa ranar tashin alkiyama. A dai taƙaice, ‘yan uwa musulmi, wannan takaitaccen tunatarwa ne akan wannan magana na Muhammad ibn Sirin. Ilimi addini ne. Kowa ya san wa zai dinga jin wa'azinsa, kowa ya san wane ne zai dinga fatawa a wajensa, kowa ya san wa zai dinga kunna karatunsa yana saurara. Domin in ba ka da haske na ilimi a yau, wallahi za a halakar da kai, za a batar da kai, kuma wallahi ba ka da wani uzuri da za ka kare kanka a ranar tashin alkiyama. Domin ko magabata sun riga sun faɗa maka, ilimin nan addini ne, ka san a wajen wa za ka ɗauki addininka. Ba kowa ba ne malami. Yau da yawa sun shiga cikin rigan malanta. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne, domin ba ma malanta ba, ita kanta annabta da yawa sun yi da'awarta. An samu Tulaiha Al-Asadi ya yi da'awar annabta, an samu Al-Aswad Al-Ansi ya yi da'awar annabta, an samu Musailamatul Kazzab ya yi da'awar annabta, an samu Sajjah daga kabilar Banu Tamim ta yi da'awar annabta. Yau idan abu mafi girma, mafi daraja, mafi tsada shine annabta da manzanci, wasu sun yi ƙaryarsa, to ba za ka yi mamaki dan an yi ƙaryar ilimi ba, kamar yadda Profesa Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo ke faɗa a littafinsa Tazkiratul Muta'allimina li Nu'util Ulama'i Rabbani. Lallai muna kira al'ummar musulmi da cewa su yi hankali da malamai da a yau suke da'awa. Annabi ya faɗa za a samu masu da'awa, za a ga mutum na tafsiri, za a ga mutum na karanta hadisi, za a ga mutum a mimbari na khutuba, amma na kiran mutane ne akan hanya na wutar jahannama. Da wanda ya amsa da'awarsa, wanda ya amsa wa'azin shi, zai jefa shi a wutar jahannama. Allah muke roƙo ya tsare mana addini, ya tsare mana al'umma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Allah ka nuna mana abin da yake na gaskiya, ka ba mu ikon bin sa. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allah ka nuna mana abin da yake ƙarya, ka ba mu ikon nisantarsa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.